Tara da Allah ya yi ma namiji ko ya yi ma ɗiya mace. To mutum mace ta zama musulma ita an level 1.
Na'am.
Shine mataki na ɗaya tukuna. To wane ne musulmi? Musulmi shine mutumin da ya barranta daga dukkanin nau'in kaba'ira, baya shirki da Allah. Wala Allah ko da yana aikata wani kaba'ira, amma dai ba ɓangaren shirki da Allah ba.
Allahu Akbar.
Yana yiwa yana shan giya, yana yiwa zina ta shiga ciki, yana yiwa akwai ƙarya, yana yiwa akwai wasu ƙananan bidi'o'i da yake aikatawa waɗanda ba na ɓangaren kafirci ba. Amma dai in an ce wannan kafirci ne baya yi, wannan kafirci ne ba ta aikatawa. To wannan shi ake ce ma musulmi, wanda ya yadda da kaɗaitawar Allah a cikin ibada. Hajiya, ba za ki iya zama musulma ba kuma sai ki rabu da wancan bokan da kike zuwa wurin shi. Me suna ne? Ba za ki iya zama musulma ba wallahi sai ki rabu da zuwa wurin shi.
Na'am.
Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa ce man ataka hina aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Hajiya, ina musulunci? Ina musuluncin ki? Duk dukiyanki kin sai da Samira, kin sai da gado, kin sai da akuya, kin sai da rago.
Allahu Akbar.
Duk ɗakin tsohuwanki kin yaye hajiya, kin tattara, kin kai ma shaidanin malami. Saboda gyaran duniya, halin don duniya ɗaya aka yi. Saboda haka annabi ya ce laisa minna man taka hana aw tuqina la. Da zarar mutum na ta'ammali da irin waɗannan kayayyaki na sihirce-sihirce da nau'in na tsibace-tsibace fa ya rabu da Allah, to ibadan shi fa ba karɓaɓɓe ba ne gaban Allah. Yadda da Allah, ki yi karatun Qur'ani, ki ɗiga hannu, ki faɗi buƙatar ki in baki ga sauƙi ba daga Allah. Kuma duniyar nan kowa a cikinta ya gama ganin baƙin ciki. Wanda duk a cikin duniya ga wallahi baƙin ciki ka gama gani ne. Saboda ita asalin duniyan ba gida ne wanda za mu zauna don mu ji daɗi ba, Allah bai yi mana alƙawarin haka ba. Abinda Allah ya ce ya ayyuhal insan innaka kadihun.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Allah ya ce ya ayyuhal insan, ya mutum, ya mai yawan mantuwa. Dan adam, kai da matanka ko da kai da iyalinka, namiji ko mace, dan adam innaka kadihun ila rabbika kadahan.
Na'am.
Kai dan wahala ne tukun.
Subhanallah.
Allah ya halice ka kai ta wahala har illa masha Allah. Ha, ba ku gani ba, mu da muke gani ayyuhan nasu ba mu da ko sisi, mayo muna wahala. To gwamnonin mu duk yan wahala.
Na'am.
Tun manyan nan kai wahalar da gwamnonin ki halar ku kuna yi.
To.
Tun da wani lokaci wallahi ba su ma iya iko su kwanta su yi bacci sai ƙarfe 4 na asuba.
Allahu Akbar.
Kuma ko kamfe ba ku ga wahalar da suka sha wurin kamfe ba?
Sun sha wahala.
Ba wahala ba ne?
Wahala ce.
A zage su nan nan su yi nan nan su ji mai zafi nan, kai ɗin da baka da ko sisi wahala, su ma wahala.
Ƙwarai ko.
Ku mata da kuke zuwa makaranta wahala, matan gargajiyan da ke zuwa kiɗe-kiɗe wahala.
Ƙwarai.
In za ka yi ma Allah biyayya sai ka wahala, haka ko sabon Allah za ka yi sai ka wahala.
Ƙwarai ko.
To in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa mulaqi. Dan adam, wahalar da ka yo baya na duniya za ka haɗu da sakamakon wahalar. In ka wahala saboda addini, Allah na da bota da zai biya. In ka wahala kuma don shaidan kuma Allah na da azaba da zai ƙara. Saboda haka amma dai mutum na duniya wahala ya gama shanta, ku yi haƙuri da mazan ku.
Allahu Akbar.
Da yawa kuke ganin shi hangen nesa ne kawai. Inda ni ke aure da wani, inda ni gidan wancan an. Kowa in dai duniyan ne addini ɗaya za a yi don in mutum ya mutu ya kwanta ya huta. Amma duk abin da kuka gani wallahi kyalkyali ne ɗaya daga nesa.
Na'am.
Hange ne kawai mutum na zaton abin da bai san gaskiyar abin ba.
Ƙwarai.
Amma abin da duk mutum zai yi, ya dogara ga Allah, ya yi juriya, ya yi haƙuri. In ka dogara ga Allah, wa man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ko ya ishe shi. Amma yau ba inda mutum zai zauna a duniya ce 100% ba a ɓata mai rai, 100% ba ya gamuwa da wata damuwa, a'a. Amma mutum ya bar ma Allah, ya jure, ya yi ta ibadansa.
In ya ga damuwa ta yi yawa, ya yi azumi, ya karanta Ƙur'ani, ya gwada ma Allah: Allah, ka ga baƙin ciki da nake ciki, Allah, ka ga damuwa da nake muwa da ita, Allah, kai ne Ubangiji na. Balle Ubangiji na so in ana magana da shi a ce Allah kai a Ubangiji na, abin fa yana da daɗi ga Allah fa.
Allahu Akbar.
Saboda wani nau'in tawali'u ne, shi yasa in ku karanta Qur'ani gaba ɗaya za ku ga duk annabawa Rabbana kake ji.
Haka ne.
Rabbana kake ji, ko wani ko ka ji ce Rabbi ko kuma Rabbana. Ko kana ya ba mu da aya uku don mu san misali.
ربنا أتمم لنا نورنا
Aha, to
Allah.
واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Annabi Zakariya bai samu haihuwa ba, wace kalma ya amfani da ita?
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Kun ji ko? Wa an Allah ya ce ma Annabi Musa da Harun su je fadar Fir'auna su yi wa'azi. Annabi Musa ya san akwai haɗari fa.
Na'am.
Wace addu'a yi?
قال ربنا قال قال
Allahu Akbar.
Rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Na biyu, na uku. Kun gani ko?
Na'am.
Kai hatta Hannatu mahaifiyar Maryam da ta ga abun yayi gija-gija wurin aihuwan, dibi irin addu'a da ta yi, tana cewa me?
قالت رب أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر.
Maryam kenan.
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Wannan ɗiyarta ce Maryam, ita ce ke da wannan addu'a. To uwar cikin ta ma Hannatu, ita ma abin da take cewa Rabbi, abin da take ce kenan. Inni wada'atuha qalat rabbi.
قال فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Alhali istamir, ina sunan ɗiyar? Rajim.
فتقبلها ربها بقبول حسن.
Ya isa mai gida. In dai kuka diba sai ku ga maza da mata ‘yan uwa, abin da Allah ya ɗora muku shine roƙon Allah in damuwa ta yi yawa. Idan mutum bai zama mai sakin hanya ba, yana kan Islam ɗin nan, nan ne zai kammala wannan kalma da ake cewa innal muslimina wal muslimat. Haƙiƙa musulmai maza waɗanda ba sa shirki ba sa kafirci, wal muslimati da musulmai mata waɗanda ba sa shirki ba sa kafirci. Level 2.
والمؤمنين والمؤمنات.
To a cikin siyaƙin addini mummuni maza, mummunai maza da mummunai mata, mummuni shi ko ya fi musulmi ƙarfi da matsayi a gaban Allah. Domin mummuni shine wanda ya jayu ga da'a ga Allah, baya shirki da Allah, ya bar kaba'irai kuma ya bar ma duk abin da a nau'in kaba'ira duka. To wannan shi ake kira mummuni, wanda ya fi ƙarfi ga musulmi kawai, wanda yake yana iya ɗauka duka, amma dai wala Allah kila ko da aikata wani aikin asha, in dai bai kai ga kafirci ba yana nan musulmi, amma wannan in ya kai ga mummuni to duk kaba'ira kuma baya aikatawa. To na uku.
والقانتين والقانتات.
To shi ko wanda Allah yake ce ma masu taƙawa maza da masu taƙawa mata, shi ko taƙi ya fi mummuni daraja, ya fi musulmi. Mataki ne na zama uku, wato taƙi. In an ce taƙi, wal qanitina da masu taƙawa maza, wal qanitati da masu taƙawa mata, ko makaruhi sai in ba su sani ba suke aikata.
Allahu Akbar. Na'am.
Duk gaba ɗaya kaba'ira ba su. Sannan sayyi'at, ƙananan zunubai ba su. To wannan girma ne ya kai level 3 a cikin siyaƙin darajar da Allah ke ba mutane a duniya.
Na'am.
Don kun san akwai manzanni, daraja ce. Akwai wanda bai kai ga mukami ya zama manzo ba, amma ya samu mai annabci, annabi ne. Akwai su da yawa. To akwai waɗanda su kuma ba annabawan ba ne, su kuma siddiƙai ne. To wasu salihai ne, wasu mummunai, wani dai kan musulmi dai na gahina. Dan hakin rago ɗaya na shi dai gashi.
Allahu Akbar.
Duk wani aiki na kiza-kiza na addini ba shi, amma dai bai kafirci. Saboda ka a ci da hankuri sai Allah ya bashi na daidai musulmi. Ya zama general nan gare shi ya shige cikin ƴan uwansa.
Na'am.
Amma dai kalmar musulmin ɗaya ka kammala level 1.
To.
In ka bar kaba'ira ka zama mummuni level 2. In ka zanta ƙi har da sai a ta baka aikatawa Ka zama taƙi, wato kenan level 3. Wane ne level 4?
والصادقين والصادقات.
To a cikin addini mutum ya zama siddiƙi kuma abu ne mai wuya. Saboda haka shi ko siddiƙi yana gaba ga mummuni, yana kuma sama ga musulmi, yana kuma sama ga taƙiyin kansa. Don haka ya ce wasadiqina, sai ce wasadiqat, da masu gaskiya maza, sai ce da masu gaskiya mata. Wannan fa gizo ke sakan ta. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce shi ya ga mummuni in ya samu wani abu wanda yake na jin daɗi, ya samu nasara, ya samu galaba, ya samu abu ya shigo mai, shakara, sai ka gan shi yana godiya ga Allah, ujira, sai a bashi lada akan yayi godiya. Annabi ya ce a'a, mummuni kuma wata rana sai ka ga bai samu ba, ya rasa, sabara, sai ka ga ɗaya ya ɗau haƙuri kuma ya bar mu Allah, ujira, kuma Allah ya bashi lada. Annabi ya ce amran ajaban bi amril mu'min, abin mamaki ga al'amarin mummuni, wai ina to yayi hasara? Ya samu ya gode ma Allah, ya samu lada. Ya rasa ya bar ma Allah, ya samu lada. Ina yayi hasara? Sai dai abin damuwa, wasu mutane na nan masu zafin kai suna cewa wai duk wanda ya kaɗa ƙuri'a ma kafiri ne, ko da ko musulmi ka kaɗa ma ƙuri'a. To ba mu kaɗa ƙuri'an ba, an zo an yi siyasa, su Tony Blair duk su ne sun ka hai, su Ariel Sharon, Ariel Sheri, su George Bush, Dog George Bush, waɗanda suna sun ka mamaye. To ina kuka yi da haƙƙin musulmai? Ina kuka yi? Cutar mu za a na ba mu da wakilcin da za mu iya gano abin da ake. Jama'a, don Allah in za ku tunani ku dinga faɗin abin da ya dace. Ku tsaya ku dibi condition ɗin da ake ciki, kuma ku yi interview da musulmai ma'aikata waɗanda sun ka ga abin da ya faru tun zamanin yaƙin abin nan zamanin lakwal na Zangon Kataf. Ku tambaye su ku gani yadda aka yi amfani da gwamnati da kaki, irin yadda aka cuta ma musulmai da addinin musulunci, wanda in akwai wakilci a wannan lokaci kaga haka ba za ta iya faruwa ba. Jama'a, Allah ya sa mu gane. To sai ya ce me? Wa tunzira yawmal jam'i la raiba
فريق في الجنة وفريق في السعير.
To mun ji wannan.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة.
Allah ya ce walau sha Allahu, inda Allah ya ga dama, laja'alahum ummatan wahida, da ya mai da mutane sun zama masu aƙida guda ɗaya, da ya mai da mutane akan turwa guda ɗaya, kun zama masu haɗin kai akan Islam kuma kun rayu akan wannan, sai dai Ubangiji bai ga dama.
ولكن يدخل من يشاء في رحمته.
Sai dai Allah yana shigar da ne wanda ya ga dama a cikin rahamarsa. Kaga wannan aya, ku lura da ita. Tarin karatu ba hisa tsoron Allah. Kana iya tara karatu tsibi amma ka fi kowa zama shedan. Imani kyauta Allah ce. In Allah ya tashi maka imani, duk duhun jahilcinka sai ya taimake ka da imanin da daga baya ne za ka dawo ka karanci ya za ka tafiyar da imani. Ya ƙyale mutum mai buɗe littattafai kala-kala ana ilimi amma kuma bai san Allah ba. Kuma a ta ranar alkiyama ka yi mamaki, babban malam ne unguwarku amma gashi da shi da Abu Jahal layi guda. Saboda ba ilimin ne makasudi ba tukuna, imanin tukuna shine Allah yake kallo a kai. Allah ya sa mu mutu da imani. Na.
والظالمين ما لهم من ولي ولا نصير.
Shine Allah ya ce wazzalimin, duk inda azzalumai suke a shela musu, ma lahum min waliyyin wala nasir, ba su da wani waliyi wanda zai agaje su a gaban Allah, ko wani majibinci ko mataimaki wanda zai iya ceci mutum a lokacin da Allah ya kama shi. Kar ka yi tsammani, in ji Allah, akwai wani waliyi wanda zai cece ka gaban Allah in baka tai da imani ba. Kar ka yi tsammani akwai mai iya baka aljanna ko arziki ko gafara idan Ubangiji ba shine ya tashi baka ba. Waɗannan abubuwa ne daga wurin Allah. Ku dibi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Ya tashi ya riƙa yana ce ma Fatima, ya Fatimatu binti Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, anqizi nafsiki anin nar, wallahi la ughni anki min Allahi shay'a. Diye shi wata cikin shi yana ce mata, salini ma shi, tambaye ni abin da kike so min malin na dukiya, matsayata na ubanki nan duniya, ki tambaye ni dan wani abun kyauta in ina da in ɗauka in baki. Amma fa ina gaya miki game da ranar alkiyama, ki tashi tsaye tsayin daka ki bauta ma Allah, ki bauta ma Allah da gaskiya. Saboda me? Annabi ya ce mata, saboda bana iya kare ki ko wadatar da ke da komai a ranar hisabiyar alkiyama a gaban Allah. Wallahi te ki aiki ki tsamo kanki daga jahannama. To kai dibi wannan muhimmanci, dibi matsayin su ɗiya ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana son ka ƙara tabbatar da sifar Annabi baya nan, kana kallon Fatima, duk sifar da ka gani ta ɗauku, ba wanda ya ɗauku sifar Annabi irinta. Ɗiya cikinsa, matar Sayyidina Ali, tun a duniya 'yan aljanna na. Amma Annabi ya ce mata ta tahi tsaye ta riƙi tauhidi, ta riƙi musulunci da gaskiya. Shi bai iya wadatar da ita da komai a gaban Allah in ba addini ta riƙa ba. Amma kai kawai sai mutum ya ce ka je ma ka yi ta harkan ka, in dai kai min bauta, ni lahira aka je ni zan yi tsaye. Sannu da babbar tasba, sannu ka je ka yi tsaye a gaban Allah ka ce ni ga manzannin Allah nafsi nafsi suke faɗi. Kai ka ce wai kana iya wa mutum tsaye. Allah ya ce ma lahu min waliyyin wala nasir. Sai kuma ya ce me?
أم اتخذوا من دونه أولياء.
Alhali
فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Allah ce am ittakhadhu min dunihi awliya, amil bi ma'ana bal ittakhadhu min dunihi awliya. Da yawa mutanen nan sun zo sun riƙe koma bayan Allah majibincin abubuwansu. In suna neman sarauta, sun liƙa wasu mutane da za su nema musu sarautar nan, su yi musu magani, su yi musu alƙawalin su za su ci zaɓe, ko a yi musu alƙawalin arzikin nan zai ninka ninki ba ninki. Iyaka su sun rungumi wani Allah ba Allah ba, su sun ka ba su walaya al'amuransu. Ka ga mutum in tafiya zai sai ya tafi ya ba da ya roƙi sa'a. Ka ga boka ya ba diji umarni ya ce abin da nake so da kai tawo mu gani, sai diji ya tawo da tsadaddan rigan shi da tsadaddan mota, sai a ce tuma. Kaga ƙato mutum ya tuma yake boka ya ba shi umarni da ce mai to abin da ake so ka kwashi tantabara tun da safe ka je gabas, in ka je kawai ka ce ihu sai ka sake. Wai ka'ida ce aka bashi. Akwai wanda ma aka ba ka'ida ya taya saki tantabara amma ya je tsirara tun da daddare. Wannan wani irin abu ba ne saboda kawai biɗar duniya. Allah ya ce fallahu huwal wali, Allah ko shi an majibincin bawa. Allah ya kamata a dogara gare abin nan duka ne mai su ga Allah. Ka diba ka ga annaba ba irin abin da Allah bai ba su ba cikin kyautar da ya masu, don a gwada maka cancanta riƙa arziki, cancanta ilimi da sauran rayuwa duka ga baki ɗaya. Wa huwa yuhyil mauta. Domin Ubangiji shi ɗai ke da siffa, shi kaɗai ke da iko na raya matattu. Ba wanda ya isa ya raya matattu in ba Allah ba. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi ke da ikon kallawa ko babu gaba. Shi ke sarrafawa irin abin da ya ga dama. In ka dogara gare nan madogara, ka dogara ga wani to in ya mutu fa, ko in Azra'ilu ya zo ɗiba rayuwanka, me zai iya yi maka, me zai hana ka? Saboda ka duk abin da za ka yi rayuwanka na duniya in ba tauhidi ya tsayu a kanka ba, hajjin ka so dubu aikin banza ne. Duk yawan umuranka Allah baya karɓa in babu tauhidi tare da kai. Ƙirga ba a farawa da biyu, da nawa ake yi? Da ɗaya ake farawa. Dole ne sai ka yarda da Allah sannan maganin sallah ya zo. Sallah ɗin nan kuma ba irin yadda ka ga dama ba. Wani ma ba a haɗa sahu da shi, babba ne. Saboda me? Wanda ya zo masallaci ya kamata ya aje girma ne duk ya miƙa ma Allah. A masallaci ka zo domin ka yi ibada. Wani ma in zai yi ruku'in ma har wata rawa ake yi wai wurin ruku'i, wai babba ne, a sako riga tararar gata nan, sannan a ɗan rawa haka, in an juya a yi Allah ana wani irin iko haka. Kai da ka zo bi ɗan gafara Allah wurin tawali'u, wurin ƙasƙantar da kai.
In ya zo ya zauna duk sai ya make wurin mutum uku. Nan dama da shi mutum ɗaya na zama, hagu da shi mutum ɗaya na zama. Kai bawan Allah, wanda ranar alkiyama kai kaɗai ne za a tsaida a yi maka tambayoyi. Allah ya gafarta mana. Na.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
To da yawa akwai wasu mutane kuma musulmai ne, suna tallatawar wannan aya, suna yi mata mummunan fahimta da wasu ayoyi irinta, da cewa ba a aiki da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk waɗanda jinsi jinsi ne cikin musulmai, sai dai a yi aiki da ƙur'ani zalla. In an yi magana sai ce Allah ya ce wa ma khalaqtum menene fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah.
فحكمه إلى الله.
Abinda kuka yi saɓani da shi na wani abu, hukunci ne a ta wurin Allah. Saboda ka sai su kenan babu hujja a ta aiki da hadisi. To ai in mutum na da adalci ya kamata ya haɗa aya da aya, ya san ya zai iya fitar da hukuncinsa. Ya za ku yi da Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in?
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
To ka gane wannan hukunci ne daga Allah. Kenan fa hukumuhu ila Allah bi ma'ana ila alquran. Domin alqur'ani magana Allah ne. Saboda in an ambace shi matsayin Allah ai ba a yi banna ba, don magana Allah ai yanki ne. Saboda haka siffa ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma suna cewa ai Qur'ani da kansa ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Suna cewa ai Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minu. Bayan maganan Qur'ani wane kuma hadisi za a kawo ma mutane? To in ka yadda haka ne za a tsayawa a kai, ka yi adalci mana. Gashi Allah ya ce zarni wa man yukazzibu.
ذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
To nan kuma ya za ka yi? Gashi na ka kawo hujja ka ce Allah da kai ne ya haɗi da cewa fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, don haka ba a aiki da hadisi fassara aya. To gashi nan kuma Qur'ani ya ce zarni wa man yukazzibu bi hadal hadis. Ƙyale ni da mai karyata hadisi ne in bashi bone. Na san Musa kwatawa ne. Ka gani? Saboda haka tsakani da Allah dole ne a tsaya a jawo hankalin waɗannan mutane. Don Allah su yi adalci, su karanta Ƙur'ani karatu mai ma'ana, su karanta Ƙur'ani karatu na adalci. Idan an ce ba za mu yi aiki da hadisin ma'aiki ba kwata-kwata, duk magana ba a yi sai dai magana Allah. To na farko abin tambaya, wane ne ma tukun ya haɗa ƙur'anin da kake riƙe da shi? Mutane ne suka haɗa shi, sahabbai ne sun ka haɗa shi, suka yadda ka gane sahabbai ne suka haɗa shi. In wancan rayuwa kake son ka yi, ba za ka buɗe ƙur'ani ba sai dai ga kai. Don haka nan Allah ya aiko Jibril da shi, ba rubuce ya taho da shi da takarda ya ba annabi rubuce ba, a'a, faɗi ya yi ga kai, yana faɗi ga kai, ma'aiki na kwashewa kawai. Da ya kasance in ana faɗi yana musu musu da baki irin al'ada ta almajiri yana koyon karatu, yana alifun shi na alifun, ƙwace ba ya ce ba. Allah ya ce mun sauƙaƙa ma, la tuharrik bihi lisanak.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
To ya za a yi?
إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
To tawili ne fa.
ثم إن علينا بيانه.
Shikenan Allah ya ce ma'aiki alaihi salatu wassalam kar ka sake wahala. Yi shiru kawai ma saurari Jibril in ko suratul Baqara ya kawo gaba ɗaya. La tuharrik bihi lisana, kada ka motsa harshe wai don koyo, li ta'jala bi don kai gaugawa hadda. Mun ɗauke ma. Inna alaina jam'ahu, mu ke da haƙe, Allah ke da haƙe ya tara shi cikin kwakwalwanka.
Wa qur'ana, kuma Allah ke da haƙƙi ya karanta ma shi, ya sa a karanta ka ji yadda karatun yake. Kanan kuma bayanin da zaka je ka yi wa mutane na tafsirin aya daki-daki, summa inna alaina bayan.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Da zarar Jibril yana karantawa, ishiru kawai, ba da kunnen ka kawai ka yi saurare. Ana karewa kamar tape na rikoda ya ɗauki. Saboda haka kuma mu summa inna alaina bayana, mu ke da haƙƙi mu sa maka tawilin manufar aya, zan da ka je ba a ƙure ka. Shikenan. Kenan in an ce duk gaba ɗaya ba mu da iko mu saurari maganar shi, ai Allah ya ce mu je mu yi dawafi a larama ko?
وليطوف ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم.
Ƙarshe.
وليطوفوا بالبيت العتيق.
To jama'a, gashi da cikin Qur'ani Allah ya ce su tai su yi alhazai da masu umara, ku je ku yi dawafin ɗaki yantacce atik. To mun je ɗaki za mu yi dawafi, ina za mu fara daga ayar Allah, ina ayar, ina za mu tsayi mu fara? Saboda babu aya Hajarul Aswad. To ina za tsayi mu fara dawafi? Gashi Allah ya ce falyatawafu bil baitil atiq, kuma babu ayar da ta yi magana Hajarul Aswad, duk hadisai ne. Kai sunan kama Atiku, babu sunan Atiku cikin aya Allah. To sai a yi kaka kenan. Allah ya ce cikin Qur'ani inna safa wal marwata min sha'airillah.
إن الصفا والمروة من شعائر الله. فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Kai Arfa ma Allah ya ce wa idza afattum min Arafat.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Bayanan ga abubuwa uku Allah ya faɗi ko huɗu. Allah ya ce inna safa, sai ce wal marwata. To duniya ina za mu taimaka gane dutsen da an na safa da dutsen da an na marwa ina? Ni sani ko nan shike malam fatori. Ha? Wane ne ya tahi ya gwada mana inda aka ce ma safa, ya gwada mana dutsen da amarwa? Ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Da bai gwadi ba, tunda bai da iko ya hadisi ko ya yi bayani, sai mutum ya tawo Maiduguri kawai bai duwatsu ne ya kama inna safa. Sannan gashi Allah ya ce fa'iza afattum min arafatin, in kuka malalo daga Arfa, kun hito Arfa alhazai, ku tsaya mash'aril haram, fazkurullaha inda mash'aril haram. Kaka za a yi mu gane Arfa, ina na a hilin Arfa? Muka sani ko hilin gana in kai kusan Damaturu ga wani hili nan. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya fito ya gwada mana haƙiƙanin inda ake kira Arfa. In ba da hadisi ba, ba za mu gane Arfa. Tun da hilaye suna da yawa, ba ku ga wani kafiri ba wata ran a Plateau ya ce wa inda don duwatsu na aka kewaya Makka, wai a tawo Plateau su gyara wuri a zan ka kewaye duwatsu. Saboda haka abinda wannan aya take karantawa, Allah ya ce in kun yi saɓani, asalin bincike, ku je ku bincike Ƙur'ani. A waccan aya kuma ya ce ku binciki Ƙur'ani da hadisi, bi ma'ana daga Allah kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya ce fa hukmuhu ila Allah.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Annabi alaihi salatu wassalam ce zalikumullahu Wannan da ake karantar da ku, ku saurare shi, ku bi umarninsa, shine Allah Ubangiji na.
rabbi.
Zalikumullahu, wannan da ake kira ku kaɗaita shi a cikin ibada, shine Ubangiji. Rabbi shine Ubangiji na. Menene? Wa rabbikum ko?
عليه توكلت وإليه أنيب.
Alaihi tawakkaltu, ni kaina da Allah ya aiko da Qur'ani, ga Allah nan na dogara. Wa ilaihi unib, kuma gare ni ke mai da duk al'amura na gaba ɗaya.
Saboda ka in ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zan mai sauraren Allah, mai dogaro ga Allah, mai imani da Allah, mai barin al'amuran shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ai a cikin wannan wajibi ne kowa ya zan mai koyi a kansa alaihi salatu wassalam. Na'am.
فاطر السماوات والأرض. جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه.
Gaskiya ne.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
To shine Allah ya ce zalikum menene?
فاطر السماوات والأرض.
Fatir samawati wal ard. Allah shi ɗai ke da wannan sifa, mai ƙaga halittar samai da ƙasai, ya basuɗu rizqa liman yasha'u wa yaqdir.
جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه.
To Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da wannan sifa. Na farko shine mai ƙaga halittar sammai ba tare da yayi imitating da kowa ba. Ba ka iya samun wata gwamnati da Allah ya yi koyon wani abu gare ta don ya yi tashi. God is one. He begets not. And none was he begotten. And there is no comparable unto him again.
Allah.
Saboda haka ja'ilil mala'ika. Ubangiji shine wanda yake mai halittar sammai, mala'iku. Min anfusikum, na'am, azwaja. Ubangiji shine wanda ya halicce ku daga junanku, azwaja, ya muku jinsi biyu, maza da mata. Da duk Allah ya mutanen Borno duk maza na zalla. Mu ga yadda za a yi. Saboda haka Ubangiji sai ya ga in ya surka ku rayuwan tafi kyau. Ji irin ƙoƙarin da kakai, ba ka jin wahalan kawo abinci, abinda matan ba ta iya yi na kiza-kiza ta kawo abinci a gida, kai sai ka je na ƙarfi ka yi ka kawo a gida. Amma in aka kawo shi kuma a sarrafa shi da zai ciyu kuma kai ba za ka iya ba kuma. Ka san wanda za ka yi dubara da ita da taimakon Allah a samu ɗa. Amma ɗan yaro ɗan ƙarami jariri in an bar ma shi awa guda ya ishe ka tsalguwa. Kuma kai ne babban, amma ga nan kuma ba ka iya laluransa. Sai ka gama ha mutuna mata waɗa in ta daɗe ta je asibiti ba ta dawo ba awa ɗaya ta, saboda yaro an ban mai duk abin ya damai, gani yake yaron ma mutuwa zai yi hannu. Allah cikin hikimansa sai ya tsara irin waɗannan tsarurruka, ya yi ku maza, ya yi ku mata, kowa sai ya aje shi da rauninsa da abin gansa. Da yawa sai ka ji mutum ya ce wannan mata dambalallen tsiya. A kai baka san Allah da gangan ya bata dambalalla ba? Wallahi ni mace nan ban san wani irin ƙwaƙwalwa gare ta ba. Da kaga ka yi ta ƙwaƙwalwa, hikima Allah ne, inda ta hika ƙwaƙwalwa ka gama yawo wallahi. Dan hikima Allah ne ya dan yayi upgrading naka, ya zama kai tunaninka ya ɗara nata, ƙarfinka ya ɗara nata, hankulinka ya ɗara nata. Saboda zaman ya yi kyau, in zo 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 ne ta zoje, to akwai matsala. A to wane wayo za ka yi mata? Yanzu ba da ka zo in ta ɓata mare da ka zo hannunka na dama in ka ɗauka ka gama da na hagu kai, sai ta waigo ba ta san menene ya kuka ba, sai ta ga kasa hannu a baki ka cije. Wai Allah ya min tsari dan bakin rida halaka yi. Sai Allah ya gajar da tunaninta da basiranta don naka ya hinata, don zaman yayi kyawu, ka ɗora sarrafa ta gwargwadon iko. Bari mu bar wannan, akwai karatun mata.
ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه.
Allah ce wa minal an'am, daga ɓangaren dabbobin ni'ima, su ma maza da mata aka tsara musu. Yazra'ukum fi, da haka ne Allah yake halitta ku ɓangaren maza da mata da ku da dabbobinku har ku cika duniya.
ليس كمثله شيء.
Kuma ka diba da kyau ka gani, ka sa basira ka yi tunani, Ubangiji laisa ka mislihi shay.
Wallahi ba abin da ya kama da Allah, balle ka ce abu kaza yayi siffa da Allah, wannan ba ilimin ka ba ne kuma ba ka samu.
وهو السميع البصير.
To ko yaya dai take alarama, Ubangiji dai sami'un basir ne, mai ji ne kuma mai basira ne, bi ma'ana mai gani ne ga duk abin da ake aikatawa.
له مقاليد السماوات والأرض.
Kuma duk inda zaka je ka nemo arziki kayi banza. Lahu maqalidu samawati wal ard. Duk taskoki gaba ɗaya na arziki suna ƙarƙashin mallakan Allah ne. Kuma
يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
kuma Ubangiji ya ba su ɗori zika liman ya sha wa ya qadir. Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana kuntatawa kuma ga wanda ya ga dama. Da yawa sai ka ga wani mai kuɗi, amma ko huska ta ka diba sai ka ga ka yi shi kyawu. Sai a ce yanzu wanga shine an mai gidan ga ci shi ne dan tukururun ga. To haka Allah ya ga dama. Kai ga ka da sura mai kyau, ga kawa da kaka ganin kanka, to duk da haka baka da ko sisi, shi Allah ya ga dama ya ba.
إنه بكل شيء عليم.
Innahu shi Ubangiji bi kulli shay'in alim. Ku ba da dadewa ba wanda ya fi kowa na hau a Najeriya, wanda aka ganin ya fi kowa na hau, bincike ya nuna kuma ya fi kowa rashin fuskar ƙwarai. Amma dole komi zaman ka balarabe, komi kyawun ka ka girmama shi. Ka Allah ya ga dama. Innahu bi kulli shay'in qadir. Alim, masani ne ga komi, ya san inda ya kamata ya aje abinsa. Shi yasa ba za ka yi bakin ciki da abin da Allah ya ba musulmi ba. In Allah ne ya ba mutum abu, kar ka yi bakin ciki. Wannan yana ɗaya daga cikin masibar wannan al'umma. Kawai ka ga mutum ya ɗinka sutura, yaya ya yi suturan nan, yaya ya samu ƴan mota, yaya ne gina gidan da yake ciki, sai ka yi ta yaɗa maganganun da baka san kansu ba. Kana baƙin ciki ka ga ɗan uwanka ya samu. To wannan ɗabi'a tana nan cikin mutane, dole kuma sai an fitar da ita. Musamman in an ce liman ne na juma'a, sai ka ji ana a'a, waye wannan? Sai a ce liman. Yanzu ka liman wa da wannan riga? To me kake so ya shigo tsiya-tsiya ko? Kuma abin mamaki, wannan al'umma ta fi baƙin ciki a ga liman ko malami ko shugaban addini cikin ni'ima. Ya salamu, ba mu san me ina ne aka samu wannan tunanin ba. Kana baƙin ciki malamin ku shi da ya kamata da an gane a tabbatar da masanin addini ne, amma kuma wai kana baƙin ciki ka gane da wani abu na ɗan abinci a jikin shi. Ka ji kawai ana ta maganganu, mutane su sun zo hadawan gwamnati. Ai hadawan gwamnati ne yanzu karnuka ne kawai, ba su faɗin gaskiya. Ba a faɗin gaskiya, in ba a faɗin gaskiya kana shari'a ma ana yin ta. Kana ganin ma an samu kawai shari'a a Najeriya inda ba a faɗin gaskiya ɗin, inda fadanci ɗaya ke, ai ba a kai ga yadda aka kai ba yanzu. Kuma dori shekaru nawa da suka wuce, ai ba a san ɗan takara ya tsaya ba haka ji mutane na ambatan musulmi a cikin siyasa ba, mu san wannan ba. Wanda duk an ka aza shi an ka aza. To amma yanzu fa, balle yanzu da mun ka tsima, mun ka gane kuren mu, mun ka ji abin da shugaban ƙasar nan da ya ci zaɓe, kun ji abin da yake godiya, ya ce yana gode ma mutanen kudu, yana gode ma ƙabilansa, yana gode ma kuma kiristocin Najeriya da suka zaɓe shi. A yadda kai ya gode ma cikin aka yi jawabi ai na godiya, kowa ya ji, kuma an buga ga jaridu, yana gode musu. Kuma ai kun gani akwai wani gwamna cikin gwamnonin nan da suke arewa ɗin nan, akwai wani gwamna da ya ce, "Kai ba ka da kuɗi ba ka dogara da komai ba," wai shi ya dogara ga Allah, ba kuɗi, wai ka dogara ga Allah, to sai mun gani. Sai ko ya gani, sai ya gani, shi yana magana wai ba kuɗi, don haka ya ce wai kai ba ka da komai, Allah ɗaya gare, Allah ɗaya. To aiko ya gani. To abin da zai biyo baya ya yi tsanani. Wallahi abin da Allah zai biyo da shi daga baya ya fi tsanani, sai dai in an tuba, Allah ya sa a tuba. Sai kuma ya ce,
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم الدين. أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Amma
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Jama'a, idan za ku tsaya ku karanta Ƙur'ani da kyau, za ku fahimci Allah da kai ne yana jin kunya Annabi Muhammad. A cikin Ƙur'ani, Baƙara har Nas, babu inda Allah yake magana da annabi sai ya kiri suna ne. Allah na jin kunya ya faɗi suna ne, ya ce masa Muhammadu. Allah na jin kunya haka. Idan magana ta kama direct tsakanin Allah da annabi, sai ya ƙi faɗin sunan, sai ya yi wata kalmar da aka gane shi dai aka ne. Ina daga cikin ayoyin ga wagga, sai ce shara'a lakum min addini, Allah ya tsara muku shari'a ta addini. Allah ya shirya dokoki, abin da a halal Allah ya bayani, abin da a haram Allah ya yi bayani. Ma wasa bihi Nuhan, wannan wasici da aka yi muku na tsare shari'a da bin shari'ar musulunci so da ƙafa, abin da a doka ga baki ɗaya ta addini, haka nan aka yi ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam umarni ko kuma wasiya da shi. Sai ce wallazi auhayna ilaika. Kaga sai ya laɓe wurin Annabi Nuhu, sai ce ma wasa bihi, sai ce Nuhan, ya faɗi ƙiri-ƙiri ce Nuhu. To na biyu, magana annabi mu za ta shigo, kuma Allah da shi yake magana, sai ce wallazi auhayna ilaika, da abin da muka yi wahayi ne gare ka. Wane ne kenan abokin magana? Alaihi salatu wassalam. Da ya wuce nan sai ta waɗin sunansu, wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa.
إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين.
Kaga sai ya faɗi sunansu gabaki ɗaya. Ya ambaci Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ambaci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya ambaci Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ulul azam, manzannin Allah manya biyar, suna Allah ke so ya magana da annabi a kansu, ya sa shi cikinsu, amma sai ya faɗi sunan huɗu, sai ya ɓoye na biyar. Ya ɗaya ce mai auhaina ilaika. Ya gane sun zama nawa kenan? Biyar. Ku karanta ma Suratul Ahzab, za ku ga can ma wa iz akhadna mithaqakum.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Wa akhadna.
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Ka ga nan kuma Suratul Ahzab magana ne annabi Allah yake yi da shi direct, sai ce wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum, tuna san da muka riƙi daga annaba alƙawalin da kan a kansu. Cikin waɗanda muka yi alƙawali da su, wa minka, kai kana cikin su. Amma na biyu sai ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaga ya faɗi sunan su kai tsaye, amma wurin annabi sai ce minka, kai kana ciki wannan. Amma idan da za ka samu inda Allah ya faɗi suna ne a cikin Ƙur'ani, ba da shi yake magana ba, da ku yake magana. Misali, wa ma Muhammadun illa
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Kun ga nan ba da shi ake magana ba, da mu musulmin duniya ake magana. Allah na ce mana wa ma Muhammadun illa rasulun. Muhammadu ɗin nan da a cikin ku tare da ku bai kai matsayar Allah ba, shi dai manzon Allah ne. Wani wuri kuma zaka ya ce aminu bima nuzila ala
وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم.
To kaga nan kuma in ka diba sai ka ga da sahabbai ake magana, waɗanda suka yi imani ga abin da an ka saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wancan makon gurgum ya ce Muhammadu Rasulullah
محمد رسول الله
sallallahu alaihi wasallam. Waye shi?
محمد رسول الله.
Kun ji babban komanda, kun ji babban komanda.
Wanda ya jagoranci an kaci ƙasa, babu ja da baya, ga haɗin kai, saɓanin rayuwa irin tamu a yau. Allah ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar.
على الكفار رحماء بينهم.
Kun ji abin da musulunci yake so, wannan kuma shi muka rasa, ba mu da haɗin kai. Wanga ya ɗiba ya yi hagu, wanga ya ɗiba ya yi dama. Ba mu da haɗin kai, ba mu tausayin. Subhanallah. Samar su. Ba ya kamata musulmi mu daure mu haɗa kai, amma haɗin kai ba irin na 'yan dambe ba. Don haɗin kan ɗan dambe haɗin kan banza, ya bashi masauki, ya bashi abinci, ya mai hidima, in an fito fagen fama haɗa ɗaya kai dibi inda zai mai kutus guda ya mutu. Abin da ake nufi da haɗin kai na musulmi akan imani, mu haɗa kai amma akan aƙida, ba wai mara aƙida ba. Kana kai kayi boli ba kai tsarki ba, wani ya yi gaɗi bai tsarki ba, ya yi sallah ka ce bai da sallah, kai ko boli kai ma ba kana ba kai tsarkin ba, kai ma duk ɗaya ne ai. Saboda haka dole ne mu wani rikoda can kayi wani aski zululu ga yanan da kai nan ka aske gefe nan ka aske, wai kai kana kuri, kai ka waye, ina ka waye? Ka sha wiwi, ka sha ƙwaya, ka sha abin nan kayan shayi shayi, baka san girman iyaye ba. Very unfortunate. Yanzu ka ga mutum uba ya zauna ya haifi ɗa, ɗanai da ƙari secondary school wai ya aje budurwa, wai girlfriend yake da ita. Ka ga duk ta bi hannunta ta rubuce "I love you." Ko ka ga aika takarda "I love you to sunset." You are telling lie. How can you love somebody to sunset? Or "I love you to sky." But how can you love somebody to sky? Kaga tsoho ya dibi yaro ya gama secondary school, alhamdulillah yanzu yana gani ya kai ga natija. Wahala zai yi ma tsoho sauƙi, to ya riƙa budurwa. Budurwan nan ta ɗora mai abubuwa, tana son akwati mai taya, tana son wani zane mai kama tashin asuba, tana son gold, tana na zinari. Wata ma in abin ya mata daɗi ta ga ɗan clerk na fara samun kuɗi, ta ce ni wallahi ina so in je umara ne. Ka gani wai umara take, ga tsoho ne can fa. Sannan matasan suna nan suna dufin na iyayensu. Ka ƙare firamare an ɗauki laluranka, ɗan ya kamata ka ji kunyan Allah. Ka ƙare firamare uba na ta wahala, ka zo ka gama sakandare ana ta wahala da kai. Albashin farko ka tsira budurwa. Budurwan nan ba aure ke tsakaninku ba, fasikanci kawai, komi ka samo ta anshe. Sannan ka dawo kuma wurin tsoho ka ce to baba, ce to wane an kai mamman an dawo, eh to na batun albashi, an ce ayin albashi, shi na dibin sauƙi ya zo, kuma sai ka sake dufin nashi. Ai baba, shugaban ma'aikatanmu ya ce wai akwai wata takarda da ake biya ta ɗauka aiki, ta ce ban biya ba, shine don haka ban da albashi sai na biya ta, ita ake ce ma ofa. Tsoho bai san kai ba, sai ce to ai dai daɗa inda a hankali sannu sannu ai ta ai nesa ta taho kusa, sai da ya akuya nan, sai da ɗan bunsuru ne, sai da ɗan barewa in yana da ita, a je a haɗa kuɗi a bashi. Kuma in aka bashi kuɗin ga budurwa ga zai kai ma. Wani irin cin amana ne wannan abu? Wani irin zalunci ne matasa kuke yi yanzu? An aihe ku ku bakwai a gida, amma tsohon ku wahala na kansa yanzu. For what? Idan tsohon ku bai ji daɗi ba, da wa zai ji daɗi in bai ji daɗi da ku ba? Kawai ga kanin cikin gari kawai kana yawon banza, baka wannan unguwa, baka wannan unguwa. Kowa na can yana ƙoƙari, wasu na graduating suna karewa. Wani ya je polytechnic, wani ya je COE, wani ya yi digiri, ya rubuta application ya samu aiki. Yana turo ma iyayensa 'yan kuɗi suna lalura gwargwado, ana sa mai albarka, abu na ƙara ci gaba. Kai uwayenka ba su kuka sai yanzu da ka samu ci gaba. Sannan kuma 'yan mata su ko suna nan tare da uwaye marasa tarbiyya. Ka bar ɗiyarka wai ta tashi ta je bukin aure Damaturu forward ita kaɗai. Baba, wallahi aboki ƙawata ne take da aure a Kano, nake so in je. Yaushe zaki dawo? Manga a rana wata yau zan dawo. Hai baba. Yarinya kawai ta sa yan kayanta kawai ta shiga.
Gaye kawai ya shiga mota sun yi Kano, wai sai sati ɗaya su dawo. Ka iske ƙofar gidanka ta zama depot ɗin gayu. Wata rama kai aka aikawa ka kiro ɗiyarka ai zina da ita. Har jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin matattun zuciya ne. Me yasa mutanen mu zukatansu suke mutuwa? Me yasa dattijo bai sanin dattijo na? Me yasa mutum bai iya ganin ya girma? Me yasa ba mu da amana yanzu? Me yasa addinin ga muke tarwatsa shi yake lalacewa? Kai za a tura cikin gida ka sallamo ɗiyarka ga gaye ya sa ta gaba ya je zina da ita. In ta ƙare ta dawo, ka gaji da jira, ka rufe gida, ta buga gida tana faɗa, ka zo jiki na rawa, baba ka zo ka buɗe mata ƙofa ta shiga. Wance kin dawo? Ai wallahi kun cika rufe gida, har sai an yi maka faɗa, kuma kai ne uban cikinta. Ina duk ayoyin Allah na amana da aka ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi na hadisai? Ina ayoyi da Allah ya ce ku yi ƙoƙari ku kare kanku da na iyalinku? Aiki mai kai ma Allah? What is your duty? What is your assignment? What are you doing in the home? Are you not a father in the house? Are you not a bigger in the house? Are you not the biggest of them? Why shouldn't you control your family? Haka kawai mutum ya zauna gashi malam kamar jaki da shi a gida. Gidanka ya koma depot ɗin shedannun mutane. A ɗora shan wiwi ƙofar gidanka, baka da magana. A shiga wannan, a shiga wani ma mata sai ta shiga sai ta dawo. Ta bi hanya, ba ta ma neman izini. Na tafi nan. Wani in ka zo biɗaɗɗiya ta aure sai ya ce to bari hajiya ta dawo. A yi mi? Hajiya in ta dawo ta yi mi? Wai hajiya to ba a shiga magana mata sai su. Kai ba ka da amfani sai hajiya. Saboda haka tsakani da Allah, tsakani da Allah jama'a, in dai haka za mu riƙe addinin nan, riƙon sakai na kashi in ji Bahaushe, to da haka sahabai suka riƙe shi bai iso gare mu ba. In dai irin halin ga da kake ganin mutanenmu na yanzu.
ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم.
Allah ya ce wallahi in banda ya yi alƙawalin jiran day of judgment, Allah ya ce sai an yi alkiyama ne za a yi shari'a, da tun yanzu za a zo da kotu nan ƙasa a yi ta ta ƙare. Ma Allah ya ce a bari kowa dai ya ga wainar da yake toyawa, za a dai kai ƙarshe ko nisan jiwa dai ta dawo ƙasa.
وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Shine Allah ya ce waɗanda suka gadi littafi min bayansa kamar irin Bani Isra'ila, har yanzu suna ɗarɗarɗar game da hukuncin Allah, suna da musu game da waɗannan ayoyi na Allah ko
صدق الله العظيم.
To da wannan takaitaccen littafi abin nan kaset da muke samu suna Da Mugunyar Rawa Gwanda Ƙin Tashi, to mukan ce Allah ya gafarta kurarenmu, Allah shi ba mu lada inda muka yi muwafaka, Allah ya kai kowa gidansa lafiya, sai kuma gobe in mun haɗu a wani wuri a wannan garin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallahi walhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mata za su zo a yi musu wani aiki, bi ma'ana hukumance ko siyasance ko kuma ɓangaren kasuwanci, mata za su zo a wurin ya zamo sun keɓanta da wani abu na asirinsu. To mata ne ‘yan uwansu Allah ya halatta wa su kula da su a wannan layi. Ana kama mata, ana kai su police station ko ba a kai su? Baya ga wannan kuma a ɓangaren migrations akwai alhazai da suke zuwa aikin haji ko babu mata? Ana bincikar su don a gani in babu cocaine ko wiwi ko ba a yi. To duk ire-iren waɗannan wajibi ne mata hizan an ɗauke su aiki wannan wurin ya zama mata 'yan uwansu kuma musulmai su za su caje su, wannan ba ma namiji ba, ƙarshenta ko namiji ɗin kahiri. Kaga wurin aikin police akan zo da mace musulma, za a sa ta cell sai an caje jikinta kuma sai an taɓa da hannu. Wani lokaci wallahi har da farjinsu sai an sa hannu ciki a jiya in babu magani ko laya. To idan ba mace bace namiji zai yi, wanne ya fi sauƙi?
Ai ƙara mace. To haka nan airport, kun sha ji da yawa, ba ta taɓa yiwuwa a ƙyale alhazai su tafi aikin hajji ba a caje su an kai. Har Saudi Arabia, in ka sauka Jidda, akwai migrations mata waɗanda matan za su shiga cikin wasu 'yan ɗakuna, mata 'yan uwansu su dube su. Har a Jidda akwai su. Wannan ta faru ne saboda lalura ce ta rayuwar yau, domin mugunyan mace na iya shiga cikinsu ta yi bombing ɗin duk ƙasar gaba ɗaya. Don haka dole a caje ta, a san babu makamai. Na biyu, babu wani abun da ya shahi bon ko cocaine ko wani abu na ɓadda ƙasa ko fasadi cikin ƙasa. Saboda haka ni abun da nake cewa, duk inda matan aure da waɗanda ba matan aure ba, matan musulmai za su zagayo a yi musu wani bincike, to ya halatta a ɗau mace aiki a wannan wurin. Mace ta wa mace ‘'yar uwarta bincike, wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam, sai suka nemi wata buƙata a wurin shi. Domin wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ziyarci ma'aiki alaihi salatu wassalam a gidansa, ko da ya je ya same shi kwance, ya taɓa bacci ya tashi. To lokacin da ya sallama, sai annabi ya ce ya shigo. Bayan Sayyidina Umar ya shigo, kafin an jima sai annabi ya ga Sayyidina Umar yana hawaye, yana kuka.
Allahu Akbar.
To sai annabi ya tambaye shi, me ya faru kuma me yasa kake kuka? Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, abun da ya sa ni kuka, ni na ga manya-manyan sarakunan Rumawa, irin nau'in shimfiɗinsu da wurin kwancinsu, da irin yadda ake nuna musu gata a wurin da ya shafi wurin kwanciyarsu na matasai da sauran katifu da ire-iren abubuwan da za su kwanta da su na ni'ima, na daula, na jin daɗi. Amma kuma na dibe su, su ba kowa ba ne ga Allah. Kuma na dibi rayuwarsu, na fahimci cewa rayuwarsu tsakani da Allah rayuwa ce ta kafirci. Amma kai da kake shugaba na duniya ma da na alkiyama, shugaban al'umma, shugaban sama da ƙasa, ga irin hali da na sami wurin kwanciyarka, domin a filon da ya kwanta da shi, sallallahu alaihi wasallam, har ya kama jikinsa, saboda da haki aka yi filon, an sa ciyawa ne aka yi filon da shi, saboda haka ya yi masa zane ga jiki ko ina. Wannan shi yasa tausayi yasa Sayyidina Umar ya dinga kuka. Annabi ya ce masa, mahal ya Umar, kai ba za ka yi haƙuri ba su ɗan ji wanga daɗi su a nan duniya, su kafiran? Mu kuma a ranar alkiyama Allah ya mana masauki a gidan aljanna, ba za ka yarda da wannan ba? Ya ma'aikin Allah, na da. Ya ce, to wannan shi a alama da kaga ya faru yanzu. To wannan shine shimfiɗa akan dalilin da yasa su matan sai suka ga ba za su ji daɗi ma'aiki alaihi salatu wassalam ya dinga kwana ba wurin alfarma ba, wurin ni'ima, wurin ɗaukaka, a matsayin shi na mai gidansu kuma manzo ne ga baki. To shi na Badar kawo buƙatar su na request daga cikin ganima ɗin na ya ɗebo da yawa, su ma a kawo musu domin su yi jeren ɗakunan su, su gyara gidajensu da ɗakunan su. To da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ji wannan magana da wannan buƙata na waɗanda mata nashi, kuma kun san shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To sai ya yi shiru ya kasa ba da amsa. Suna yi shiru suna kallon sa ya ba da amsa, a je a ɗebo ganima a kawo. Shi kuma yana tunanin wace amsa zai ba su. To shine sai Allah ya jidda wasu ayoyi da ya kamata mu fara shimfiɗa da su a wannan darasi namu na yau. Waɗannan ayoyi da Allah ya saukar, ya fara jidda wata aya yana kira gare saƙo zuwa ga matansa da suka kawo wannan buƙata. Yana cewa Suratu Ahzab.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
To wannan aya Tana sauka sai mata suka ga ma'aiki ya fara canzawa. Idanun shi sun fara ja, jiyojin jikin shi na wuya sun fara tashi, ga alama ya ɗauki wani abu mai nauyi a jikin shi. To an jima kaɗan sai ya ce kowace ta je gidanta, ina zuwa yanzu. Matan suka koma ɗakunansu suka jira. To lokacin nan ne wannan aya ta sauko, za a je a karanta musu ga ansa da Allah da kai ne zai ba da ga buƙatun da suka kawo mu Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ce masa, ya ma'aikin Allah, ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabin Allah,
Na'am.
kulli azwajika, gaya ma matan da kake aure, ba su amsa, ka je ka gaya musu, je ka gana da su ɗaya bayan ɗaya, ka yi wannan magana da su.
Na'am.
In za ka magana da su, ka ba su zaɓi. In kuntunna turidna hayata duniya wa zinataha, in ya zama auren da kuke yi da ni a matsayata na annabin Allah wanda Allah ya ɗora ma nauyin addini, ina jagoran al'umma, musuluncin nan gidanmu ya sauka, mu za mu tallata shi a uwa duniya, mu ake kallo. Kamar a ce matan malami ko matan shugaba ko matan wani mutum, ya kamata ke ki ji kunyar Allah, ki dibi nauyin gidanku. Gidanku ya kamata a ɗauki darasi. Wata mata in ta zo gani ta shiga ma gidanku ta fita, ya kamata ta yi shawa zuwa makaranta saboda ɗabi'unku da ta gani ke da kike zuwa makaranta. Daga cikin abin da ya dabaibaye ci gaban addinin mata a ƙasar nan, kuma mata da kuke zuwa makaranta kuma kuna da naku kuskure.
Haka.
Ya kamata waɗanda ba su zuwa makaranta ku a ga alama bambanci tsakaninku da su wurin ɗabi'a, wurin maganganu, wurin tafiya, wurin sutura, wurin da zamantakewa da maza. ‘Ya'yan da kuke aihuwa bai kamata su zama ɗaya da wadda ba ta da aiki sai wurin kiɗa, sai kasusuwan kawai abin nan gargajiya na wasannin banza, ba ta san komi ba sai da in za a wanke ango, wanke amarya. Bai kamata a ce ke da kike buɗe littafin Allah kina karantawa a ce duk ɗabi'un ku ya zama ɗaya ba. Don Allah hajiya, jibi wannan abu yayi kyau?
Allahu Akbar.
Saboda haka yasa Allah ya fara da mai gidan musulunci na duniya ga baki ɗaya. Ya ce je ka gaya ma matanka in duniya da ƙawar duniya, zinata haɗin nan na hawul adatu jahiliya.
Na'am.
Ana nufin ɓangaren al'adodi na jahiliya, wasannin banza, shagaltuwa, kiɗe-kiɗe, zuwa inda bokaye, nau'in sihirce-sihirce, nau'in tsibbace-tsibbace, sakin hanya, gulma, tsegumi, annamimanci, ƙarya, ire-iren su dai. Ba wai ana nufin zinata ha hajiya ya zama haram ne gare ki ki sa zinari don mai gidanki ba, shine ma'anar aya ba.
Na'am.
Hajiya, ba shari'a ta haramta miki ki yi kawa a cikin gida don mai gidanki ya gani ba, ba shine ma'anar aya ba.
Na'am.
Don haka ma'anar aya na hawul adatu jahiliya, Ana nufin al'adodin gari na tabarjamanci, na rashin iya magana, ɗiya ba tarbiyya, baki san yadda za ki zauna cikin zaman aure na Islam ba, tahiyya kima a godabe baki iya tafiya irin ta musulunci ba, ko ganki kamar wadda da ɗaya da duniya bata san alifin ba.
Allah.
To ire-iren waɗannan su ne Allah ya ce a gaya ma annabi in wannan an rayuwa matansa. To gaskiya ya gaya musu zama da ruwa da wuta ba su haɗuwa wuri ɗaya su yi aiki ƙwarya ɗaya. Tun da duniya ce kuka sama gaba da al'adu, fata alaina ku zo. Umarti ukun na duniya da kuke so in ɗibi cikin abin da na mallaka na arzikin nan in ba ku. In yi muku kyautar ban kwana, me zai biyo baya? Wa usarrihukunna sarahan jamila.
Allahu Akbar.
Amma in sake ku saki mai kyau wanda ba cuta ba cutarwa. Da wannan aya ta sauka sai ma'aiki ya shiga ɗakuna. An ce ya je wurin ɗakin Aisha, kowane in ya je magana ɗaya ke masu.
Na'am.
In ya yi sallama ta karɓa, sai ce to ga saƙo daga Allah gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Allah ya ce in zo in ba ku zaɓin igiyan aure a hannunku. Allah ya ce in dai kun fi zaɓen duniya da ƙawar duniya, ɓangaren al'adu na jahiliya, Saboda abin da mutane jahilan mata ka yi ga gari yana birge ku, yana ba ku shawa, ko wani abu can kuna ganin gidajen wasu manyan mutane, kila addinin bai dame su ba, amma kuna ganin an tsere muku, ƙawar duniya ta yi nisa. Ku da kuke riƙe da Qur'ani kun rena matsayin da Allah ya baku na girman Islam, kuna kallon matan wasu waɗanda arwala ma ba su iya ba, ba su san ma yadda ma mutum zai, wallahi wata za ka ganta ‘ya'ya nawa, amma ta ma riƙa Ƙur'ani ba ta san inda kan Ƙur'ani yake, inda ƙasan shi yake ba. Amma wasu mata ga Ƙur'ani Allah ya ba su, ga hadisai, albarka na sauka cikin gida, kina da siffar Islam, kina kusa ga matan sahabbai, kina kusa ga annabawa, rayuwanki na ta samun promotion, Allah na ƙara yarda da ke, sai kina ɗora kallon waɗanda la'anannun Allah ne tun a duniya.
Allahu Akbar.
Saboda ka sai ma'aiki ya ce, to Allah ya ce in ba ku zaɓi, in duniya da ƙawar duniya kuka zaɓa shi kenan, babu laifi in yi muku kyauta ta ban kwanan in sake ku saki mai kyau. Saƙo na biyu kuma.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Fa inna Allah Kun ga yadda ayin ke sauka, ana ƙara fasarar ɗaya sai Jibril ya dawo da wata kuma.
Na'am.
Saboda mata sun takalo magana daga wurin Allah. Saboda kama aiki na ƙara gaya musu wannan aya, sai aka sake turo wannan kuma. Allah kuma ya ce, to in kun kasance kuma kun fi kuna nufin Allah ne a rayuwanku tukuna, kuna kallon gidan lahira, kuna nufin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gidan lahira, kuna neman gafarar Allah a ranar alkiyama, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Nan kuma Allah ya yi muku alƙawari, ya tattala muku, ya tanada muku ijara mai girma daga wurin shi. Da ma'aiki sai ya ce, to sai ku ɗauki ɗaya. Sai ce, amma ki Aisha, ki ƙaramar yarinya ce, ina baki shawara, kar ki bani amsa, ki je gida ki shawarta iyaye.
Na'am.
Domin kada ido ruhe ki bani amsa, zaɓen Allah da manzon Allah da gidan lahira, zaɓen duniya da al'adar duniya da ƙawar duniya. To sai ki yi gaugawa ki zaɓi ɗaya ta baki ruwa, daga baya iyaye su taho su ci kunkune ki kuma sai ki dawo ki canza alƙawari, to azaba ba za ki sha, ki je ki shawarce su.
Allahu Akbar.
Aisha an ce sai da ta yi wani irin zama tukun. Ta ce, ya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya wanda nake kallo zuciya na ta yi sanyi. Yanzu zaɓen Allah da manzan Allah da neman gidan lahira uku ɗin nan, a dawo a ce mini wai zaɓen duniya da al'adun duniya da gidan duniya, a ce wai zaɓen ɗaya daga cikin ɓangare biyu ɗin nan ba na iya ba da amsa, a gaya ma Allah amsa ta, sai na tahi na nemo shawarar iyaye. Ai ko da yadda baba da inna ko ba da yadda su ba, manzan Allah, na zaɓi Allah, na zaɓe ka da neman gidan lahira na yau. An ce ma'aiki da ya ji wannan amsa sai da ya soke kanshi.
Allahu Akbar.